Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, inda da zarar mun saki bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. A wannan bidiyo mun zo muku da maganin wata matsala da take damun wasu 'yan uwana YouTubers. So, wani matsalar ita ce kana da YouTube channel, kana uploading ɗin bidiyo, ba a kallon bidiyoyinka. Me yake sa haka? Sannan kuma ko kana da channel, wani zai tambaye ka yana neman abu kaza, kai kuma za ka ga eh, na yi uploading ɗin abu kaza ɗin nan a cikin channel ɗina. Sai ka gaya masa sunan channel ɗinka, ka ce ya je ya searching ya gani. Sai ka ji ana ta cewa ai in an yi searching ɗin YouTube channel ɗinka ba a gani, ba a gani. To me yake kawo wa'innan matsalolin? Ku kasance da mu tun daga farko har ƙarshe domin jin yadda za ku magance wa'innan matsalolin da kuma menene ma matsalar. Da farko dai, YouTube channel ɗinka idan ta kasance ƙarama ce, abin da ya sa ba a ganin YouTube channel ɗinka kenan. Misali, za ta iya kasancewa YouTube channel ɗinka ƙarama ce, ba kai uploading ba, kuma a YouTube akwai waɗanda suka sa suna makamancin naka, suna da manyan channel channel a YouTube, kuma sunansu ya zo iri ɗaya da naka ko kuma bambancin da ya kaɗan ne. So kaga in aka zo aka yi searching ɗin wannan sunan naka, in dai YouTube channel ɗinka ƙarama ce, to bai zama lallai YouTube su nuna channel ɗinka ba, saboda akwai masu irin ta waɗanda suka fi ka adadin subscribers da viewers da kuma uploading ɗin bidiyoyi. Wannan matsala ta farko kenan. Sai matsala ta biyu. Akwai matakin da ake bi wajen yin uploading ɗin bidiyo. So mafiya yawancinmu idan an zo yin uploading ɗin bidiyo ba sa bin waɗannan matakan. So mataki na farko, da farko dai in kana da YouTube, yana da kyau ka zo ka ajiye wannan application ɗin akan Android ɗinka. YT Studio yana da matuƙar amfani sosai ga YouTube. Next video in zamu yi, insha Allah za mu yi bidiyo ne a game da shi, da menene amfaninsa a cikin YouTube, meye amfaninsa wannan YT Studio ɗin, meye amfaninsa a YouTube channel. So insha Allah game da shi za mu yi bidiyo next. Yanzu mu je mu cikin YouTube in gwada muku wasu abubuwa masu muhimmanci. Da farko idan ka zo ka cikin YouTube ɗinka, kana so za ka je ka yi uploading ɗin bidiyo. Ka shiga, ka zo ka danna wajen alamar plus ɗin nan, sai ka danna upload video ɗin nan. So sai ka scrolling domin ka zaɓi bidiyon da kake so ka yi uploading. Ba uploading.
'Yan 419 sun kira.
So idan ya kawo ka nan, ana da buƙatar ka zo ka sa wannan title kenan. 3G gidan Ok, sai ka yo ƙasa wajen descriptions. Idan ka yo ƙasa sai ka danna. So descriptions ba wai iya title ɗin bidiyon ka ya kamata ka sa a description ba. Yana da matuƙar muhimmanci ka san wasu abubuwa. Yanzu bari mu je mu cikin Chrome browser mu nuna muku wani website da ake amfani da shi. Ok, abin da ake sawa a descriptions, bari in zo ni cikin Chrome browser ta, kai ma sai ka tafi cikin naka idan ka zo za ka uploading.
Sai ka zo, in ka zo nan sai ka yi, bari muyi clear mu sa new tab. Sai ka danna wajen searching. Oh my God. Sai mu zo wajen searching ɗin nan, sai ka yi searching ɗin wannan website ɗin da za ku ga na yi. Rapid Tags. Sai ka danna enter. So sai ka zo ka shiga wannan website ɗin. Gashi nan dai kuma wanne ka shiga dai lafiya lau ne nan. So amma mu za mu zo mu shiga wannan ne nan. Idan ka zo ka buɗe shi, ya buɗe zai kawo maka fuska kamar haka. Sai ka zo ka yi clicking a nan wajen. In ka yi clicking zai wuce da kai. Sai ka zo ka rubuta kana da bidiyo. Bidiyon ka akan menene yake magana? Akan menene bidiyon ka? Kan technology ne ko kuma faɗakarwa ne ko wa'azi ne ko kuma wani abu ne? In ka ga dama ma kawai za ka iya zuwa ka yi searching kawai ka sa Hausa. In ka sa iya haka kawai sai ka danna alamar searching ɗin nan. So gashi nan Hausa, Hausa Plain, Hausa Music, BBC News Hausa, ga su nan Indian Hausa, Movies, waye da waye, ga su nan zai nuno maka su da yawa haka. So gashi nan kuma ta nan gun ya baka alamar kai kwafi, sai kai kwafi. Haka idan bidiyon ka na technology ne, za ka iya zuwa ka rubuta technology a nan wajen. Misali kamar haka. Tech. In ka danna sai ka danna searching. To gashi shi ma zai gwado maka technology, technology ga su nan abin da ya shafi irin haka. So wayannan abun sai ka zo ga alamar kwafi nan a ƙasa, alamar jan nan, sai ka yi kwafi. Sai ka je ka koma cikin YouTube wajen descriptions ɗin nan naka. Sai ka zo bayan ka sa wannan kawai ganin damar ka ne, please subscribe. Sai ka ɗan yo ƙasa, sai ka danna wayannan abun. Sai ka koma ka ƙara yo searching ɗin wasu abu da ka san a YouTube ana yawan searching wayannan kalaman. Sai ka ƙara kwafo su, sai ka ƙara zuwa ƙasan descriptions ɗinka, sai ka ƙara zuwa sai ka ɗan, sai ka kawai ka ƙara zuba su. So wannan abun zai ba da damar sosai. Ko ba sunan bidiyon ka aka zo YouTube ba aka yi searching, idan an yi searching ɗaya daga cikin abubuwan nan da suke ƙasan descriptions ɗin bidiyon ka, to bidiyon ka zai fito a cikin wayanda za a yi searching in sha Allahu. To wayannan abun suna taimakawa channel sosai. Sannan sai ka je mataki na gaba, sai ka fito ka tafi next. Idan ka zo nan, kar ka yi amfani da wayannan guda biyun nan na nan sama. Ga wani guri nan a ƙasa, sai ka yi clicking a kansa. Za ka ga wata alamar arrow nan. In ka buɗe shi, so kar ka danna yes ɗin nan, sai ka zo na ƙarshen ƙasan nan, shi za ka danna. Sannan sai ka danna uploading, bidiyon ka ya tafi ya uploading. To wannan abin insha Allahu zai ba mutane dama bidiyon ka ya tashe sosai a dinga ganinsa. A taƙaice kenan, wannan shine ɗan ƙaramin bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo sai ku daure ku danna mana alamar subscribe da like. Mun gode da wannan gudunmawa da kuke kuna tsaya kuna kallon mu. Muna godiya sosai.